السميع العليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Sharhu Usulis Sunna, wallafan babban malami a Shekul Allama Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wanda babban malami Fadilatu Sheikh Doktor Rabi' bin Hadi Al-Madkhali rahimahullah yayi ishara, yayi sharhi ma wannan littafi, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala sati biyu da ya gabata mun ba da hutu na karatu ɗin da muke gabatarwa, wanda insha Allah ta'ala a wannan sati in Allah yadda za mu ɗaura karatun daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah ya wadata mu da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Insha Allah ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka saba, karatu ne wanda yake taɓa matsaloli da yawa, musamman idan ya kasance wata matsala ta faru, to mukan gabatar da sharhi akan wannan matsala. Allah ya mana jagoranci. Kafin tafiyar mu hutu mun tsaya ne a babi da yayi magana akan nuzul Isa alaihi salatu wassalam. Wake mun gama da shi, mun yi magana akan wal imanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Imani aiki ne, wato ainihin faɗi ne na baki, wa amalin kuma aiki ne da gaɓoɓi wanda kowane mumini musulmi ake so ya yi amfani da shi. Wanda ake da bukatan kowane mutum musulmi ya yi imani da wannan. Allah ya mana jagoranci. A yau insha Allahu ta'ala Za mu shiga babi ne da ke magana akan man taraka salata faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah, to hakika ya kafirce. Wannan shine babin da malam yayi, kuma insha Allah ta'ala wannan zai kai mu zuwa ga kwankwasa wasu babubuka a cikin littafin As-Salatu wa Ahkamu Tarikuha na babban malami Sheikh Ibn al-Qayyim rahimahullah. Allah ya samu dace. Malam yake cewa wa man taraka salata, Imamu ahli sunna yake cewa duk wanda ya bar sallah faqad kafara, hakika ya kafirce. Duk mutumin da ya bar sallah hakika ya kafirce. Sai ce walaysa min al-a'mali shay, babu wani abu cikin ayyuka na musulunci wanda aka yi ishara a kansu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara kai tsaye, wanda wannan abun aiki ne wanda aka ce tarkuhu kufrun, idan mutum ya bar wannan aikin zai zama kafiri, illa salat, sai dai sallah. Man tarakaha fa huwa kafirun, duk wanda ya bar sallah to ya kafirta. Wa qad ahalla Allahu qatlahu, hakika Allah madaukakin sarki ya halatta kashe shi. Wannan bayani ne wanda yake mai matuƙar fa'idan gaske, wanda Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali da ya zo yake yin bayani yake cewa ash-sharhu, ya ce sharhi akan wannan magana shine wa man taraka as-salata faqad kafara, duk wanda ya bar sallah hakika ya kafirta. Yace hunaka adilla kathira ya ikhwa, ya ce ya ku yan uwana, akwai dalilai masu yawa wanda suke nuni liman yukaffiruna tarika salat, ga waɗanda suke kafirta wanda ya bar sallah. Wa qawiyya jiddan, kuma waɗannan hujjojin suna da ƙarfin gaske. Wa yuqabiluhum man la yukaffiru tariku sala, sannan kuma hujjojin suna kalubalantan waɗanda ba sa kafirta wanda ya bar sallah. Walahum bi ta'wilatin li hadhihi an-nusus, suna da tawiloli da suka kafu da shi akan wannan nasosi wanda suka tabbata. Yana ɗaya daga cikin dalilai na waɗanda suke kafirta wanda ya bar sallah shine min adillati may yukaffiruna, yana daga cikin dalilan waɗanda suke kafirta wanda ya bar sallah shine faɗin Allah madaukakin sarki da yake fada. Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata, Allah ya ce idan suka tuba suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, sai Allah ya ce fa ikhwanukum fid din, to ƴan uwanku ne a cikin addini. Kenan duk wanda ya tuba ya tsaida sallah ya ba da zakka, to ya zamo dan uwanka. Kenan fala tahsulul ukhuwa, kenan wannan zai tabbatar maka da cewa ƴan uwantaka baya yiwuwa illa ba'da dukhul fil iman, face sai idan mutum ya shiga cikin imani. Abin nufi sai mutum ya yi imani da Allah madaukakin sarki, wa iqamati salati, ya tsaida sallah, wa ita'iz zakati, ya ba da zakka. Yayin da mutum ya zama da yana tsaida sallah yana ba da zakka, to ya zama dan uwanka a musulunci. Imaninsa na tabbatar da shi dan uwanka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fada, ya ce almu'minu bil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, su mu'minai yan uwan juna ne. Saboda haka Allah ya sake cewa fa in tabu wa aqamus salata, Allah ya ce in suka tuba suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa khallu sabilahum. Allah ya ce to ku wato ainihin rabu da su. Abun nufi ku daga takubban ku akan su, kada ku yake su. Ba a yakan mutumin da ya tsaida sallah, ba a yakansa. Ai illa idza amanu billahi wa aqamus salata. Malam ya ce fala yakhla sabilahum, ba a sake su a daga takwabi akan su, wa yarfa anhum sayf, a daga takwabi akan su, illa idza amanu billahi wa aqamus salata, face sai yi imani da Allah kuma sun tsaida sallah, wa atau zakata, suka ba da zakka. Malam ya ce wannan hujjaci ne qawiyya jiddan, Wannan hujjoji ne wanda suke masu ƙarfin gaske, wa kasira, kuma suna da yawa. Min ha, daga ciki akwai wa man taraka salata faqad kafara, hadisin da Imam An-Nasa'i ya rawaito. Duk wanda ya bar sallah, Imam Tirmidhi a cikin wato ainihin Kitabul Iman, babu ma jaa fi tarki salat, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man taraka salata faqad kafara, duk wanda ya bar sallah babu shakka ya kafirta. Ya sake zuwa hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa bainal abdi wal kufri, tsakanin bawa da kafirci, aw shirki ko shirka, shine wato ainihin mene? Tarkus salat, shine mutum ya bar sallah. Saboda haka shi yasa ita sallah ita ce wacce idan ka tsaida ita ake sa tsammanin imaninka zai tsaya da kafansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, yana cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah, farkon abin da Allah zai fara yin hisabi wa bawa da shi a ranar tashin alkiyama shine sallah, as-salat. Saboda haka duk wanda aka samu sallarsa ta yi kyau, faqad aflaha wa anja, haƙiƙa ya rabauta kuma ya tsira. Idan aka samu sallanka ta tsayu da kyau, to ka rabauta kuma ka tsira. Amma duk wanda aka samu sallansa ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, haƙiƙa ya taɓe kuma yayi asara. Saboda haka shi yasa kaga yayin da kuka tsaida sallah, to kada ku ji tsoron komi. Masu tsaida sallah ba sa tsoron komi. Ai kana gani a 'yan kwanakin nan maganganu suka taso akan maganar mene? Shugaban ƙasan America yana magana wai zai yaƙi wa? Zai turo sojoji zai yaƙi Najeriya saboda wai kare haƙƙin Kiristoci, saboda ruwan labari da aka bashi. To amma idan ba manufa a cikin wannan matsala da take faruwa tsakanin Najeriya da America, labarurrukan da BBC take yadawa a kowane rana, Lakurawa sun kashe mutane a Zamfara, sun kashe mutane a Sokoto, sun kashe mutane a Katsina. Labarin da BBC da Voice of America da DW da DCL da Faransa 24 da gidan rediyo Deutsche Welle, duk waɗannan labarurrukan suna yada su da Hausa. Ga adadin jama'an da ake kashewa a Sokoto, ake kashewa a Zamfara, ake kashewa a Katsina. Wai kana nufin ka ce yanzu embassy, ofishin jakadancin America da take Najeriya, da ofishin jakadanci na wato na Najeriya da take America ita kanta, duk ba su da labari akan wannan abun? To kenan menene amfanin labarurrukan da BBC take yadawa? Kenan America ba ta yarda da labarin ba ko me? Shin Voice of America, labarin da suke yadawa akan mutanen da ake kashewa a Zamfara, shin America ba ta yarda da wannan labarin ba ne? Dole akwai wani lauje cikin nadi a cikin wannan al'amarin, akwai lauje cikin nadi. Saboda haka wayannan abubuwan da suke faruwa akwai farfaganda, akwai munafunci a ciki, akwai wata manufa da ake so a cimma. Adadin population ɗin mutanen da musulmai da aka kashe a Maiduguri ƙarƙashin yaƙin Boko Haram, wallahi ta fi duk adadin population ɗin Kiristocin Najeriya da aka kashe a yaƙin ƙabilanci da ake da na addini. Mutum miliyan nawa aka kashe a Maiduguri? Miliyan nawa? Miliyan nawa aka ɗaga? Miliyan nawa aka raba su da gidajensu? Nawa aka raba su da dukiyoyinsu? To dole ne mu musulmai mu zamo masu hankali, kuma babu tsoron kowa sai Allah. Lokacin da cutar da musulmai yayi yawa a Madina, suka yi magana akan cewa a musu umarni su tashi domin su kare kansu, mai Allah ya ce? Kuffu aydiyakum wa aqimus salat, ku kame hannuwanku ku tsai da sallah. To yau musulman yau Ba su tsare hannuwansu daga cutar da 'yan uwansu ba, ba su tsare hannuwansu da bakunansu daga cutar da junansu ba, ba su hana bakunansu daga annamimanci da munafurci ba, ba su gaza hasada da cin kafa a tsakaninsu ba, to kaga dole Allah ya sanya tsoro a cikin zukatansu. Haka ne malam, da kun tsai da sallah, kun kame kawunanku, kun daina zalunci, kun daina cin amana, kun daina cin kafa, kun daina ci da addini, kun daina mai da addini a matsayin harkan kasuwanci a wajenku, da Allah maɗaukakin sarki sai ya ɗauki tsoron Amerika sai ya sa a cikin zukatanku. Amerika sai Allah ya ɗauki tsoron ita Amerika sai ta koma tana tsoron ku. Amma yanzu tun da aka yi magana akan cewa Donald Trump ya fito yi wannan maganar tashi ta hayaniya, cikin wasu ya ɗura ruwa, saboda sun zata nan duniyan wajen zama ne. Kaga abun kunya, wai har malami ya fito yana magana, to mu dai Allah dai ya kare mu kawai. Wannan duniyar dama wajen zama ne? Duniyar nan ba wajen zama ba ne. Idan Donald Trump yana gadaran yana da makaman yaƙi na sama wanda zai iya dammara Najeriya, to mu muna da Allah da yake sama. Kufu aydiyakum wa aqimus salat, ku tsai da sallah, ku roki Allah ya kare ku. Yawa. Amma alamar rashin imani ne ya zama da tsoro ya cika cikin zuciyanka. Yawa, tunda magana yake akan cewa zai zo ne ya karawa, ya kare Kiristocin Najeriya, kenan zai yaki musulman Najeriya ne. Kaga nan ne mene jihadi za ta tabbata kenan. Saboda mene? Ba zai yi magana ne akan yaƙin ƙasa ba, zai takali ƴan waye musulman Najeriya ne. Wannan shine. Saboda haka mu kuma a cikin imanin mu mun riga mun yi imani da man mata walam yakzu walam yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu a ƙarƙashin tutan musulunci bai yi jihadi ba, bai kwaɗaitar wa kansa lokacin da Amerika ta doshi Najeriya da ta yaƙi musulmai ba, ta yaƙi masu sallah ba, zai fito ya zo ya shiga wannan yaƙin ba, to ya mutu akan reshe na munafurci. Kaji kenan. Amma ce wai malamai ruwan cikinsu ya kai wa wannan magana ma ta tsorata su. Wannan duniya rabon banza ce, me a cikinta? Me a cikinta? Ba wani abin da ke cikinta. Yawa. To saboda haka wannan matsalar da kake kallanta akwai lauje cikin nadi, akwai munafurci. To amma abin da nake so musulmai su kama kansu da shi shine tsoro ko ruwan ciki ko razana, wannan ba san musulmi da shi ba. Wannan ba aikin musulmi ƙwarai ba ne, aikin munafikin musulmi ne wannan. Aikin munafikin musulmi ne. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Ko ku gudu wa Trump, ko ku zauna wa Trump dai wata ran za ku mutu, ko ku yi tunanin missile, ko ku yi tunanin nukiliya za a harba akan ku za ku mutu, wallahi dai za ku mutu, dole dai sai kun mutu wata rana. Haka abin yake. Saboda haka ku ji tsoron Allah kawai, ubangijin Trump da ku ji tsoro ba Trump ba. Ina fata an gane. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku daina zalunci. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku daina cin haramun. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku yi adalci a Najeriya. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku cire hasada a cikin zuciyarku. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku daina cin kafan junanku. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku mene? Ku tsaya akan gaskiya, ku yi amana, ku yi adalci. To sai Allah madaukakin sarki ya kawar muku da Trump. Allah shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, idza akhastum bil ina wa akhastum adnab al baqar wa raditum birzar wa taraktum al jihad sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu ilaykum hatta tarji'u ila dinikum. Haka manzo Allah ya faɗa. Yace idza akhastum bil ina, idan kuka yi riko da kasuwanci irin na al'ina, ban gishiri in baka manda da ƙari na riba, wa akhastum aznabal baqari, kuka koma kiwo, wa raditum bizar'i, kuka yadda da shukoki kawai, kowa damuwarsa yi noma ya ajiye abinci a gidansa, hidiman addini ba ruwanku da shi. Wa taraktumul jihad, kuka kyamaci jihadi, kuka yi jifa da ita. Ana magana ma da yaƙi musulunci, ku damuwarku Ba wai ku tashi ku kare musuluncin ku kare kanku ba ne, a'a, cikin ku ya dura ruwa ne saboda matsorata ne ku. Kun ci haramun kun tara a tumbinku kuna tsoro. Manzo Allah ya ce sallallahu alaikum zillan, Allah zai ɗauki kaskanci ya daura akan ku. La yanzi'uhu ilaikum, Allah ba zai cire wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma kan addinin ku na asali. Saboda musulmi baya tsoron kafiri, ya kamata ka ji wannan. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Eh, bamu da nukiliya, bamu da missile, amma ba ma tsoron ka. Wannan shine. Ko Najeriya tana da ƙarfin sojan da za ta yaƙi Trump ko ba ta da shi, mu dai musulmi wallahi ba ma tsoron Trump. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ba wanda muke tsoro sai Allah. Wannan shine. In kuma babu wannan a imaninka, to wallahi tallahi ka je ka gyara imaninka. Imaninka da saura tukunna. Imaninka da saura. Saboda mu ba wanda muke tsoron sa sai Allah. Ba wanda muke tsoro sai Allah. Yawa. To mu koma kan wancan maganan. Sai ka bincika ka gani duk labarin da BBC take yadawa, dan Allah a duk safiya za su yi labarin nan ƙarfe 6, za su dawo ƙarfe 3 ne ko ƙarfe 2 ne a sake labarai ko? Duk sai an ba da labarin abin da ke faruwa a Najeriya nan. An kashe wani a kaza, an tara hanyar kaza, an tara hanyar Isawa, Isawa da ɗan kwashi, ɗan Isawa da ɗan kaza, a Katsina an kashe kaza, a Maiduguri an yi kaza, ISWAP sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Dan Allah ina wannan labarin yake? Wai ina wannan labarin yake in ba munafurci ba? Kaji ɗaya? Kazalika tunda yanzu Trump aka samu wasu munafukan Kiristoci suke ƙoƙarin su haɗa rigima a Najeriya, suka yi bidiyo suke gwada cewa wai ana kashe su, kuma ƙarya suke yi. Ƙarya ne. Idan ba ƙin Allah da son ta da fitina ba, me yasa ƙungiyar kan ta fito ta yi magana, Trump ya ƙi yadda da maganar ƙungiyar kan, yake yadda da maganar wayancan? Saboda son ta da girgima, saboda son ta da fitina. Shine. Kuma ka tambaya ina ƙungiyar Amnesty International a Najeriya? Shin Amnesty ba ta da labarin duk abin da ke faruwa a Najeriya na kashe mutane da ake a Zamfara? Ina ƙungiyar Women Rights? Adadin population ɗin yara nawa kuka samu a Zamfara wanda aka mai da su marayu, an kashe uyayensu? Nawa ai muke da shi a Zamfara? Nawa muke da shi a Sokoto? Me ya dalilin da ya saka ƙungiyan Women Rights bata fito ta yi bayani wa America har yanzu akan cewa wannan labarin labarin banza ba ne ba? Ina ƙungiyar WHO, World Health Organization, ina take? Me yasa bata faɗi hakikanin abin da ke faruwa ba? Duk ba wakilan America ba ne a Najeriya? Dukkaninsu ba wakilan America ba ne ba? Ina ƙungiyar UNICEF? Shin ba ta da labari ne akan abin da yake faruwa a Zamfara? Ba ta san me ke faruwa a Sokoto ba? Shin ba su da labari akan yadda aka fatattaka wasu ƙauyuka a cikin Katsina? Ba su da labari ne? Shin ba su da labari akan wannan? To nan ne zaka gane akwai lauje cikin nadi, akwai munafurci. Abubuwa ne wanda aka hada su bila adadin. Akwai siyasar duniya a ciki. Ka tambaya ka ji, shin me dalilin da yasa America take da daman ta saka baki akan hidiman tsaro na Najeriya, ko me ya shiga hidiman tsaro? Eh, America tana da wani tsari da ake kiransa wai IRFA. Wannan tsarin shine yake bata dama ta saka baki akan dukkanin wata ƙasa, kan idan an zo an zalunci wannan ƙasan, bi gaddin nazar akan maganar wani addini. Amma wannan gaban su da kansu sun saba ma wancan dokan, saboda dokan tana ba da dama ne wa Amurka ta shiga cikin ƙasa da niyyar za ta yaƙe ta idan ya zamana akwai wani abu wanda ya fito daga cikin gwamnatin ƙasan take ƙalubalantan wasu sashi ko ta yi taking side. Sai ka samu gwamnatin ƙasan ta yi taking side, tana backing ɗin musulmai ne zalla. To shine Amerika take da daman ta kwato hakki na ɗan adamtaka ko na addini. Sai ka samu gwamnatin ƙasan tana da mene? Tana da tsari na tana kare zallan Kiristoci. To ita Amerika sai ta shiga ƙasan domin ta kwato ne hakkin mutane da sunan democracy na ƙarya.
Democracy na ƙarya. To wannan dalilin, wannan tsarin na IRFA ɗin shine ya ba da dama wa America ta mene? Ta shigo, ta shiga, ta sa bakinta akan hidiman Najeriya. To kaji wancan tsarin sa, shin ya dace da irin tsarin Najeriya? Abin da yake faruwa bai daidai ba, saboda a tsarin Najeriya ana magana ne akan cewa ba gwamnatin Najeriya ne take mene, take kashe Kiristoci ba. Cewa aka yi ana yin kisan gilla wa Kiristocin Najeriya. Kuma Kiristocin Najeriya, they are in citizenship in Nigeria. Su ɗin suna da citizenship ne na Najeriya. Hakki ne na gwamnatin Najeriya ta kare lafiyar duk wani ɗan Najeriya bigaddin nazar akan musulmi ne shi kowa ko ba musulmi ba. To ta gaza? In ma za mu ce gwamnatin Najeriya ta gaza, to ta gaza ne akan arewacin Najeriya da ganganci da ake tallan jininmu da kuma wato ainihin mutuncinmu da rayukanmu. Yawa, wannan shine. Ka tambaya ka ji, kafin Turji ya kama arne guda ɗaya ko kafiri guda ɗaya ko Kirista guda ɗaya a Najeriya, ya kashe musulmai nawa? Mutum nawa ya kashe? Eh, ba zuwa masallaci ba, su je masallaci suka je kashe mutane ba? Me ya sanadin rigimansa da Sheikh Bello Yabo a Sokoto? In ce mutane ne a masallaci suka je suka kama, suka kashe su, suka yi zina da wata. Duk wannan ta'addancin ana yin sa, kana nufin ka ce ita gwamnatin America bata san wannan ta'addancin ba? To me amfanin wayannan gidajen rediyoyin duk da suke yada musu wannan labarin? Me amfanin su? Me amfanin tauraron dan adam da suka harba? Me amfanin sa? Akan cewa ba sa gani ne? A'a, akwai wani abu boyayye, ka san wannan, da ake so a cimma. Abu ne wanda yake dunkule, a cikinsa akwai siyasa, a cikinsa akwai kuma ƙoƙarin shigar da mene, tsari na hanyar da za a yi a kwashe dukiyarmu, a eba, a cutar da mu. Ka ɗauki tsari na abin da ya shafi siyasar duniya akan me, akan addini. Hankalinsu ya tashi a lokacin da Muslim Muslim ticket ta kawo me, ta kawo gwamnatin Najeriya. Saboda haka yanzu ake so a shafa kashin kaji ma wannan maganar Muslim Muslim ticket din. To amma su su tambaye mu musulman Najeriya, wai shin mu da muka yi Muslim Muslim ticket muna jin daɗin Muslim Muslim ticket din? Dan Allah malam, muna jin daɗin ta? Ta cire mana kitse a wuta? Eh, ha, to da Turawan gabashi da sun kwantar da hankalinsu, Kiristocin Najeriya da sun kwantar da hankalinsu, su idan ba munafurci ba, su da kansu sun sani. Ko ba ba'a suke mana ba kan cewa mun ce Muslim Muslim, kuma gashi Muslim Muslim din ya zo, kuma an zo ana kashe mu, ba ba'a suke mana ba da wannan? Ba suke mana da zagin mu. To ka tambaye mu Donald Trump, kai ka tambaye mu ka ji. Shin cewa Muslim Muslim ticket din da ya tsole maka idanu a Najeriya, kake ganin kaman wata musulunci ake yi, har sakataren America yana cewa wai da su hana shari'ar musulunci a Najeriya. Ka ji hauka. Kaga ya gwada ma bai ma san ma menene abin da ake ciki ba shi. Shi yanzu a Najeriya ana shari'ar musulunci ne? Akwai jiha ɗaya tak da take zartar da shari'ar musulunci? Akwai ta? Wallahi babu. Babu ko guda ɗaya, ko jiha ɗaya a Najeriya ba jihar da take shari'ar musulunci. Amma kaga cewa suke wai za su zo su mene, wai sai wai an daina shari'ar musulunci a Najeriya. Na ce jagwab kenan, shi gaba ɗaya bai ma san ma ina ka dosa ba. To saboda haka hakki ne Amnesty International ta fito ta zo ta yi bayani wa gwamnatin America menene abin da hakikanin abin da yake faruwa a Najeriya. Ku faɗa idan ba munafurci ba ne a cikin zukatanku ba. Women rights, ai da ake magana za a kawo hari, yara ƙanana za su kuɓuta ne? Mata za su kuɓuta? In ba munafurci ba, me hana har yanzu women right bata fito ta zo ta yi magana wa America akan ga abin da yake faruwa ba? Me yasa? Duk yaran da aka mai da su marayu na, me yasa ba yi magana akan su ba? Wannan shine matsalar. Me amfanin UNICEF? An zo an kakkama filayenmu na cikin ƙasa, an gina, an yi gine-gine na ofishoshin UNICEF, ofishoshin WHO, ofisoshi na LIF, ofisoshi na America ga suna ratata. USAID ga ta nan da ofis ɗinta daban. Dukkaninsu wakilai ne wanda suke kai musu labarai na cikin ƙasarmu. To me dai hana, me yasa ba ku fito kuka zo kuka yi magana ba? Waɗannan ƙungiyoyin ina kuke? Ina kuke? In ba munafurci ba, ya kamata ku fito ku zo ku yi bayani wa gwamnatin America. Ai ku wakilanta ne a nan.
Mu wakilanta ne. Yawa. To wannan shine abin da yake faruwa, malam. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka wannan abun ya kamata ka gane akwai munafurci a ciki. Sai dai abin da ba su gane ba shine Muslim Muslim ticket. Ko gwamnatin America bata shigo da munafurci ta siyasan duniya ba, ka ƙyale 'yan Najeriya da mene da gwamnatin Muslim Muslim ticket, ka ga me zai faru 2027. A saboda ai jiki magayi, malam, jiki magayi, jiki magayi. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya. Ya kuma wannan zai tabbatar maka da cewa duk wayannan abubuwan da suke faruwa is a set off. A daidai wannan lokacin kaga na Masussuka ya tafi ina? Ya je Kano, ya je hada rigima tsakanin Kiristoci da Musulmai. Kai, wato malam, Allah ya kyauta. Su Kiristoci daga wani waje sun yi bidiyo suna tabbatar da ana kashe Kiristoci. Ka gane abun fa, a Najeriya sun rura wutan abun. A lokacin kuma shugaban munafukai dan kwangila na Masussuka shi kuma ya shiga Kano, saboda Kano ita ce ake ganin tushen kaman cibiyar musulunci a ina? A arewa yanzu. Jihar da tafi kowace jiha population ɗin musulmai masu yawa. Shi kuma lokacin sai ya tafi Kano, wai ya je wai kawo zaman lafiya tsakanin Kiristoci da wa? Da Musulmai. Ku kalli abin yadda yake. Daga can an kunno wuta, shi kuma ya shiga Kano ya je kunna wata sabuwar wutan. Sai maganan ya haɗu. Ai kaga dole Kristocin gabashi su yadda, saboda me? Wayannan sun kunno fitina, suna cewa ana kashe su. Shi kuma wannan munafikin da sunan wai ambassador peace, wai shi ambassador peace ne, mutum jaki mara albarka, mara sanin ya kamata, irin wa? Irin na Masussuka. Wai shine da ɗauki wa ambassador peace, wai ya bashi na mene? Wai na maganar zaman lafiya. Wai ya shiga Kano ya je neman wai a zauna lafiya. Wai har yana ishara wai da ana zaune lafiya a tsakanin wa? A tsakanin Musulmi da Krista. Sai da aka fara da'awa ta mene? Wai sai da aka fara da'awan salafiya, da'awa ta me? Ta Izala, ta Ahlus Sunna, kafin tukunna rigingimu suka fara afkuwa. Kaji munafiki, kaji munafiki, kaji zindiki. Wai sai da kungiyoyi suka bayyana irin su ƙungiyar Izala da sauransu. To lissafi ya kunce maka. Waye shugaban ƙungiyar Izala? Ka ce mun Sheikh Sama'ila Idris. Ba shi ba ne? Ba shi yayi creating ɗinta ba? Ya sa mata suna, Sheikh Mahmud Gumi ya ƙara mata. Sheikh Mahmud Gumi shi ba shugaban ƙungiyar Izala ba ne, shi uba ne gare ta. Wanda suka kafa Izala matasa ne, kuma Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama, Abu Khuzaima, su suka yi gwagwarmaya. Wallahi na Masussuka baka mana adalci, baka yi adalci wa al'umma musulmin Najeriya ba. Mu Ahlus Sunna wallahi baka mana adalci ba. Shugaban ƙungiyar Izalan nan da ya kafa wannan ƙungiya tsohon soja ne fa. Ya san yadda ake sarrafa bindiga, ya san yadda za a buɗe ta, ya san yadda za a haɗa ta, ya iya harbi, ya iya komi. Ko baka gane ba? Yana aikin soja ya kama wannan da'awan, ya zo daga baya bar aikin, ya sake aikin, ya zo ya kama da'awar domin ya wayar da kan al'ummar musulmi, ya aiki wa addininsa. Tsohon soja ne, ya ajiye aikin. Lokacin da suke da'awan nan sun fuskanci ƙalubale iri-iri, amma na rantse da Allah hukumar Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da harbin wani ba. Hukumar Najeriya bata taɓa zargin Sheikh Sama'ila Idris da ta da tarzoman yaƙi a jihar Plateau ba. Bata taɓa zargin sa ba. In akwai kuma a kawo jaridan. In akwai a kawo. Yawa. A yankin Yalwan Shandam akwai lokacin da Sheikh Sama'ila da suka je ina? Suka je yin wa'azi, aka zo aka buɗe wa mutane wuta, aka harbi mutane bila adadin. A lokacin yana da dama, tsohon soja ne fa, ya iya harbin, shi ma zai iya sa a haɗa bindigogin tokan aje a surama, amma wallahi bai haka ba, ƙara aka yi akan a nema mana hakkinmu. Wannan fa shine tarihin Ahlus Sunna a Najeriya. Ahlus Sunna da a wasu ba su taɓa ɗaukar makami akan wani ba. Kuma duk wanda zai ɗauki makami akan ko Kiristocin Najeriya ko musulman Najeriya, wallahi Ahlus Sunna mu muke tasowa mu kalubalance shi. Fitowar Muhammad Yusuf, su waye suka kalubalance shi? Malaman Ahlus Sunna. Yawa, mun ji idan an munafunce mu ya shigo cikin mu ya mana dodorido, daga baya ya kwashi ɗalibai, amma mun bar shi.
Sheikh Jafar ya yaƙi fikirarsa, Albani Zaria ya yaƙi fikirarsa, Dr. Idris ya yi muƙabala da shi, Professor Isa Ali Pantami ya yi muƙabala da shi, malamai da yawa, Sheikh Abba Aji ya zauna da shi, ya masa nasiha, ya ja masa kunne akan abin da yake so yi, amma bai fasa ba sai da yi. Wanda ya gwada yana cikin mu ne? Wallahi baya cikin mu. Dan mu ba kiran mu ba ne wannan. Yawa, ka ji wannan? Amma duk da wannan na musussuka sai dai mana rashin adalci da sunan wai mu ne muke tada fitina. Allah ya la'ane ka. Wallahi Allah ya la'ane ka.
Amin.
Yawa. Saboda haka tarihin tafiyar sunna a Najeriya da tafiyar izala, wallahi tallahi ba tarihi ce ta tashin hankali ba. Kowa ya koma ya je ya nutsu ya gani. A ce tsohon soja a yi attacking ɗinsa, a harbe masa magoya bayansa, a harbi ɗalibansa, amma ya ƙi ɗaukan makami, zai fa iya. Zai iya fa. Kuma yana da yara a cikin gidan sojan da za su iya mara masa baya, amma wallahi bai haka ba. Kawai ƙara yi akan abi mana hakkinmu. Haka ya zo Sheikh Ismail Idris ya zo yana kuka mutanen da aka kashe su. Yawa. Aka yi ƙara Jeremiah Hussein suka ce za su ɗauki da su mene, dole za a ɗauki mene, dole za a ɗauki mataki. Yawa. To wayannan abubuwan ka gani sun faru. Amma duk da haka ba da mana adalci ba. To ya kamata ka gane wancan setup ɗin da aka tura shi na bidiyo ya yada duniya na masussuka a lokacin shi ma da ke aiki yake yi wa kafirai, kuma so yake a rusa musulunci, lokacin sai ya shirya ya shiga Kano. Ka gaya mun wani tashin hankali aka yi a Kano. Ka gaya mun wani Krista aka hana shi zaman lafiya a Kano. Maguza wanda suke jihar Kano masu amfani da yaren Hausa, ka gaya mun wanda ya hantare su. Ka faɗi wanda ya hana su kasuwanci a Kano. Ka faɗi mutum nawa aka kashe. Babu maguzawa a cikin Kano malam? Akwai wanda ya hantare su? Akwai wanda ya hana su zama a Kano? Mutum nawa a cikin Kano waɗanda suke nan kafirai ne, suna nan suna kasuwancin su? Waye hantare su? Waye zage su? Waye hana su yawo a jihar Kano? Akwai Turawa, akwai Chinawa, suna nan da kasuwancin su. Waye zage su? A jihar Kano fa malam, in ban da mu waye isa yi ma? Haba malam, wallahi malam, rashin adalcin ba ya kai inda ya kai. In ban da an raina mana hankali, waye isa yi wannan abun mai Yarbawa a zauna lafiya? A jihar Kano fa aka zo aka ibi ƴaƴan mu ake sai da su kaman tumaki. Kaman tumaki. Haka aka zo aka kama inyamuran da suke sai da ƴaƴan musulmi suna tafiya da su kudu. Amma dan Allah ka gaya mu mutum ɗaya tak a jihar Kano da ya farma inyamuri a Kano saboda wannan abu. Kana ganin wannan abin zai faru a kudu, a yankin Laraba, a yankin Yarbawa ba su kashe musulmi ba, ba su kashe Bahaushe ba? Kana ga zai faru? Su wa'annan inyamuran ka isa ka je yankin su ka ebi ƴaƴan su ka sayar, ba su ƙona ku ba? Amma duk da wannan, duk wannan na masussuka da yake zindiki ne. Da yake zindiki ne, sai da ya mene, sai da ya ɓoye wa'annan abubuwan, ya yada farfaganda na mene, da sunan cewa wai hanyar zaman lafiya. Rigimar da babu ita mai kawo maganar zaman lafiya? Kenan kana so ka tada rashin zaman lafiyan, ka zamo ambassador na zaman lafiya. Shine ba da magana, shine magana ba wani abu ba. Yawa, shine magana ba wani abu ba. Allah ya sawake. So saboda haka wayannan abubuwan dole ne, dole ne malam, dole ne ya kasance wallahi tallahi mu kalle su da idon basira da abin da ya dace. Yawa, saboda haka al'ummar Najeriya su zama masu hankali, su zama masu sanin ya kamata, mu zama masu hangen nesa. Yawa. Babu da abin da za mu yaki Trump da shi, amma idan ya shigo muna daidai da shi. Wannan shine. Yawa. Amma ba za mu bari ya mana abin da ya ga dama ba. Musulunci bai koya mana wannan kaskancin ba. Yawa. Shine. Dama shi musulmi kullum kun fi duniya ka annaka garibun aw abiris sabil. Ka zamo a duniya kaman mene? Kaman wato ainihin matafiyi ne ko kuma wanda ya zo wucewa ta kan hanya. Ka zamo kaman bako. Mu baki ne. Wanda matafiyi yana da wajen zama ne, ka share waje zauna ne. To kullum muna jiranta ne mutuwa in ta zo, fa lillahi alhamdu, Allah ya sa mu tafi da imani. Shine kawai. Shine gaskiyar magana. Saboda haka kuskure ne abin da musulmai suke yi na wannan tsoro a cikin zuciyarsu. To yanzu kan kuma wani wai har wani a social media wai har to bari ya yi ƙoƙari ya ci abin da ya tara kafin a fara turo bama bamai. Lalacewa kawai mala. Tir. Yawa. Tir. Wallahi har ga Allah bari ga maka akwai wanda cikinsa ya dura ruwa yanzu.
Akwai wanda sai da ta shiga bayan gida saboda wannan magana. Yana ganin kawai ai to America ta dammara kaza, ta dammara Syria, ta dammara Afghanistan, ta dammara kaza, ta dammara kaza. Kai musulmi ne. Musulmi baya tsoron kowa. Musulmi baya tsoron kowa. Yawa. Ka wanda da tabbatar maka da ta'addancin me? Ta'addancin America. Irin ta'addancin da take yi wa ƙasashen musulmi, yadda ta shiga ta fasa Sudan da ta'addanci, kuma ta zo tana yakan mutane da sunan su ne 'yan ta'adda. Alali ita ce ƙasa mafi ta'addanci a duniya, number 1. Yawa. Ƙasa mafi zalunci, number 1, America. Yawa. A yi magana na zalunci ba bincike ba komi, ka zo kana faɗan maganan banza wa mutane. Yawa. Allah ya sawake. Saboda haka musulmai, ku kyautata imaninku, kar ku ji tsoron kowa, ku ji tsoron Allah kawai. Yawa. Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To musulmi kenan, ce musu ga America ta taho da gangaminta, qad jama'u lakum, sun haɗu a kanku, ba ku da makaman da ku yaƙe su, fazadahum imana, wannan sai ya ƙara mana tsayuwar daka da tsayuwa kan imaninmu. Wa qalu, sai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, Allah ginshikin mu. Yawa, America tana da makaman ƙaren dangi, mu ko muna da Allah ƙare duk wani azzalimi. Shine America tana da makamin ƙare dangi, to mu ko muna da Allah ƙare duk wani azzalimi. Wannan shine. Saboda haka wallahi ba ma tsoron America, tsoron Allah muke ji. Ba ma tsoron Trump, tsoron Allah muke ji. Kuma ka sa wannan a cikin zuciyarka, in ba haka ba wallahi tallahi zaka mutu da yanki na munafurci a cikin zuciyarka. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka wayannan abubuwa da suke faruwa, Allah ya mana maganin su. Allah ya samu wanye lafiya. Tsayi da sallah yana ƙara maka ƙarfin imani da tsayuwa a cikin zuciyarka. Amma sallarka in ta zama muzabzabin, yana daga cikin alamar munafurci da Allah madaukakin sarki ya ishara akan su. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula'i wala ilaha ula. Ba sa iya tsaye da sallah. In an kira su zuwa ga sallah za su je ne a lokacin suna cikin kasala. Duk mutumin da ba iya tsaye da sallah yadda ya kamata, to da ga zuciyarsa kullum a cikin me yake? A cikin rudani yake. Allah ya samu dace. Malam ya ce fa amru salat azimun jiddan. Umurni akan sallah lamari ne mai girma, wa hiya umudud din wa hiya umudul islam, ita ce ginshikin musulunci. Wa kama sayati fi hadisi Abdullah bin Shaqiq, malai ce kamar yadda zai zo a hadisin Abdullah bin Shaqiq, kama ashara ilaihi al-Imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad ya ishara kan wani. Walaysa min al-a'mali shay tarkuhu kufrun illa salat. Babu wani abu na aiki wanda manzo Allah ya ishara akan barin wannan aikin kafirci ne in ba sallah ba. Fa Ahmad fi hadhihi risala, malam ya ce Imam Ahmad a wannan saƙon da ya faɗa, zahaba ila takfiri tariku salat, ya tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Wahtajja bil hadisi wahtajja bi qawli Abdullah bin Shaqiq, ya kafa dalili ne da hadisin Abdullah bin Shaqiq. Abdullah bin Shaqiq kale ya ce kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam laysa indahum shay min al a'mal. Yace lalle sahabban Annabi Muhammad sun kasance ba wani aiki wanda suka ajiye shi idan mutum ya bar shi, tarkuhu, mutum ya bar wannan aikin, kufurun, ya kafurta, ko kafara, ya kafurta, illa salat, sai dai sallah. Saboda haka duk wanda ya batta to babu shakka ya zama kafiri. Wannan dalilin ya saka Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana faɗa a cikin littafin sa na As-Salatu wa Ahkamu Tarikuha, a mas'ala ta huɗu, yana cewa wa ammal mas'alatu rabi'a, ya ce amma mas'ala ta huɗu, wa hiya qawluhu, shine maganar sa, hal tuhbatu al-a'mal bi tarki salati am la? Shin idan mutum ya bar sallah aikin sa na ɓaci gaba ɗaya ko a'a? Kaga matasa ana sallah suna zaune ko a jikinsu. To sallah ba abun wasa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza sami'tumun nidaa, idan ka ji kiran sallah, in ka ji kiran sallah kana zaune kana ji aka kira sallah, aka shiga sallah, aka idar da sallah, falam yujib, baka amsa baka tashi ka je masallaci ba, fala salata lahu illa min uzrin. Wallahi ko ka je kai sallan baka da sallah sai dai idan akwai uzuri. Me uzurin? Shine bacci ya ɗauke ka, Baka farka ba sai a mene? Sai da ka ji an idar. Ko baka da lafiya, to wannan kana da uzuri. Ko baka ji kiran sallan ba, kawai sai ka ji assalamu alaikum ko an idar. Amma idan kana zaune ka ji, kana ji aka kira sallah, aka shiga sallah, aka fito a sallah, daga baya ka je kai sallan baka da ita. Wasu malamai suka ce haka za ka yi, amma dai ka sani Allah ba sa'anka ba ne. Allah ba sa'anka ba ne ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ya ƴan uwa, mu kula da maganar sallah. Manzo Allah ya ce inna awwala ma yurfa min hadhihi al-umma al-amana wa akhiru ma yubqa min dinihim as-salat, fa rubba musallin la khalaqa lahu inda Allah. Manzo Allah ya ce farkon abin da za a fara dagawa a cikin wannan al'umma shine mene? Shine amana. Ƙarshen abin da Allah zai bar mutane shine sallah. Da yiwuwar ka zo ka samu mutumin da yake sallah bayi da lada a wajen Allah ko ɗaya. Allah ya kiyaye. Saboda haka sallah ba abun wasa ba ne ba. Mu kula da sallah, mu tsaya mu tsai da sallah yadda ya kamata. Kuma ka tashi sallar nan ka yi ta yadda annabi yayi. Ibn al-Qayyim ya ce faqad Arafa jawabaha mimma taqaddama. Haqiqa an yi bayani akan amsan wannan akan abin da ya gabata. Yace wa inna nufarridu hazihi al-mas'ala, muna so ne mu ware wannan mas'alan bil kalami alaiha, da yin magana akan ta, bi khususiyatiha, da keɓancaccen magana akan sallah din. Fa naqulu, za mu ce amma tarikuha bil kulliyya, duk wanda ya bar sallah gaba ɗaya, fa innahu la yaqbalu ma'ahu amalun kama la yaqbalu ma'a shirki amalun. To duk wanda ya bar sallah ya daina yin ta, ka san a cikin matasan mu akwai irin barayin yara ɗin nan ko risibun nan ko ƴan sara su kan wanda aka samu kwata kwata baya sallah. To duk wanda ya bar sallah gaba ɗaya ya zama na baya yin ta, to babu shakka aikinsa ya lalace kamar mutumin da yake yin shirka ne. Idan yana yin shirka kaga aikinsa ne ya gurɓace. Yace fa inna salata umudul islam, domin sallah ita ce ginshikin musulunci, kama sahha anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, kama yanda ya inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wasairu shara'i, da kuma sauran shari'u, kal atnabi wal autad wa nahwiha, kaman wato ainihin turakka ce ita sallah, wanda idan mutum ya bata babu shakka ya bar mene? Ya bar sallah. Wa amma tarikuha ahyanan, amma wanda yake barin sallah a wasu lokuta, faqad ruwiya al-Bukhari fi sahihihi min hadisi Buraida. Imam al-Bukhari ya rawaito a hadisin Buraida, kala kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bakkiru bi salati al-asri, ya ce ku yi gaggawan yin sallar la'asar, fa inna man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu. Domin duk wanda ya bar sallan la'asar to babu shakka aikinsa ya rushe. Saboda haka kaga sallar la'asar ita tana da wata falala wacce take keɓancacciya kenan. Hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, fa in khiftum farijalan aw rukbana, fa idza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Saboda haka a duk wanda ya bar sallan nan da gangan to babu shakka aikinsa ya lalace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hamamtu an amura bil mu'adhdhin ay yu'adhdhina, ya ce hakika na yi nufin in yi umarni wa mai kiran sallah ya kira sallah. Idan ya kira sallah sai in ɗauki makamashi na wuta mu je kan mutanen da ba sa fita sallan la'asar, sallan kai asubahi, mu ƙona gidajensu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dukkanin hukuncin da zai sa manzon Allah ya ce zai ƙona gidan wani, to ka san wannan fa ba ƙaramin hukunci ba ne ba. Saboda haka ya ƴan uwa, musamman matasa, ya kamata a ji tsoron Allah, ka koma ka je kai riko da sallanka. Malamai suna cewa wal hubutu naw'ani. Malam ya ce wannan lalata aiki din kala biyu ne, akwai amun akwai khas. Fal amu hubutul hasanati kulluha birridda. Yace bata aiki na bai ɗaya shine aikin da yake bacewa saboda da ridda. Duk wanda yake yin sallan kuma ya inkari akan ta yayi ridda, to wannan aikin sa ya lalace gaba ɗaya. Akwai hubutul khas, shine al hubutu al hubut as-sayyi'ati wal hasanat bi ba'daha, wa hadha hubutun muqayyad. Yace shine wato ainihin bata wani aiki mai kyau wanda Allah madaukakin sarki zai yi, to wannan ɓaci ne wanda yake takaitacce na yanki, ba duka aikin mutum Allah zai bata ba. Wa qad taqaddama dilalatul qur'an was sunna wal asar wa aqwalil a'imma alayhi. Wannan akwai hadisai da yawa da suka zo akan wannan. Walamma kana al-kufru wal iman kullun minha yubtilu al-akhar wa yudhhibu Yudhhibuhu kanat shu'batu kullu wahidin minhuma laha ta'sirun fi idhabi ba'd shu'ab al-akhar. Malam ya ce lokacin da ya kasance wato ainihin kafirci da imani, idan Allah madaukakin sarki ya riga cikin kaddararsa da mashi'a sai sa mutun ya kafirta, to aikinsa ya riga ya lalace. To wannan kafircin zai tafi da ayyukansa na alkhairi wanda yi. Saboda haka abin da malam yake so ya gaya mana a nan shine, dukkanin lokacin da mutum ya bar sallah, duk lokacin da mutum ya bar sallah ya batta, to babu shakka aikinsa ya lalace. Idan yayi inkari a kanta, to babu shakka ya kafirce. Alhamdulillah. Saboda haka, yahdikumullahu wa yuslih balakum. Saboda haka barin sallah ita kadai da inkari akan yin sallah din, sai ka ji mutum ya ce maka ai musulmi bai tabbata a wuta, yadda gayu suke yi. Mutum zai bar sallah, an ka zo kana masa nasiha sai ya ce maka ai musulmi bai tabbata a wuta. To an ce maka kuma wutar lahira irin ta duniya ne ko? Kai yanzu kana sha'awan ka shiga wutan? To inkari akan wannan kafirci ne, kafirci ne wanda zai jefa mutum zuwa ga hawiya, kuma zai sa mutum ya yi ridda. Amma idan mutum ya zamana baya sallan ne wasu lokuta, amma bai inkari akan wajibcin ta ba, to ba za a kira shi da suna kafiri ba, sai dai a kira shi da suna mai ma'asi. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa yazkuru Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mun koma cikin littafin mu kenan, Ibn Taymiyyah al-Harrani, anna jamahir ahli al-ilmi, ya ce da yawa daga cikin malamai masu ilimi, min as-sahaba, daga cikin sahabbai, wa ghairihim, da wasunsu, zahabu ila takfiri tarikus salat, sun tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Wa zaba jama'a min al-a'imma, wasu daga cikin jagororin malamai sun tafi akan cewa bal zaba kasir min al-ulama ila takfiri man taraka wahidan min mabani al-islam. Wasu malamai sun tafi idan mutum yayi inkari ko ya bar wani abu daga cikin abubuwan da aka gina musulunci, kamar shahadatu Allah ilaha illallah, kamar iqami salati, kamar ita'iz zakati, kamar sawmi Ramadan, kamar hajjul bait, in kai inkari akan guda ɗaya, to wannan ya maida mutum kafiri. Yace ya ani man taraka salat kafirun, duk wanda ya bar sallah to ya kafirta. Aw tariku zakka, ko duk wanda ya bar zakka to kafirun, shi ma ya kafirta. Wannan kenan. Aw tarikul Hajj, ko duk wanda ya bar aikin haji, kafirun, shi ma ya kafirta. Sai malai ce walil imami Ahmad iddatu aqwalin fi takfiri bi hazihi al mabani. Yace Imamu Ahmad yana da maganganu masu yawa akan kafircewan mutum akan wayannan abubuwa. Walahu qaulun, yana da wata magana da yake fada, la yukaffiru illa tariku salat, ba a kafirta kowa sai wanda yake ya bar sallah, wa zakka, da kuma zakka. Idan mutum ya ƙi ya ba da zakka, ya ƙi yayi sallah, to ya zama kafiri. Walahu qaulun bi takfiri tariku salat, amma yayi maganganu akan maganan wanda ya bar sallah. Walahu qaulun bi adami takfiri tariku salat, sannan kuma yana da wasu maganganu da ya tafi akan dalilan da suke sa a iya kafirta mutum dan ya bar sallah, sai yayi juhudi akan abun. Li'anna al-umur sha'ikatun fil wal umur khatira, ya ce domin al'amarin al'amari ne da yake cakuɗe cikin juna, kuma al'amari ne wanda yake mai hadari. Wal adilla min al janibaini qawiyya, dalilai wanda malamai suka kafu akan su akan wayannan bangarori guda biyu suna da ƙarfi. Fa yahsul lil insani fihi shay min ikhtilafi al aqwali wa ikhtilafi an-nazar wa ila akhirih. Saboda haka zai zamo da kyau matuƙa sosai idan mutum ya lura da saɓanin da malamai suka yi akan magana ɗin da kuma saɓanin mahangansu zuwa ƙarshe. Imamu Shafi'i da Malik da Abu Hanifa indahum laysa bikafirin. Idan mutum ya zama yana yin sallah amma ya batta a wasu lokuta, ba a ce masa kafiri a wajen su Imamu Shafi'i, Imam Umar da Imamu Abu Hanifa. Wa qabla zalika hum majmu'una ala anna man tarakaha juhudan fa huwa kafirun. Amma sun yi ittifaki da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Malik da Imamu Shafi'i gaba ɗaya da su Auza'i, duk sun yi ittifaki akan duk wanda ya bar sallah yayi jayayya akan ta, to kafiri ne shi. Iza tarakaha juhudan fa huwa kafirun bil ijma'. Idan mutum ya bar sallah yayi jayayya akan ta, to shi kafiri ne kai tsaye. Amma idan ya bar sallan baya yin ta, kuna kan masa nasiha, wata ran yayi azhar, wata ran ya ƙi yin magariba, wata ran yayi isha'i, wata ran ya bar azhar, to wannan ba a ce masa kafiri, sai dai a ce masa mai ma'asi.
An gane? Yawa, ko da an kira shi da suna kafiri, ba ana nufin kafirin da ya ridda ba, ana nufin kafiri wanda ya butulci. An gane? Kafiri mai butulci wa Allah. Wa iza tarakaha takasulan, idan ya bar sallan saboda mene? Saboda lalaci, wa tahawunan, saboda wulakanci. Faman sami'tum kafaruhum, suka ce daga cikin su akwai waɗanda suka kafirta shi. Walau tarakuha takasulan wa tahawunan, koda kuwa ya batta ne bisa lalaci da kuma mene? Da wulakanci. In ka bar sallah saboda lalaci da wulakanci, suka ce kafaruhum. To malamai da yawa sun kafirta mai irin wannan. Saboda haka ya kamata mu yi hatara. Duk wanda yake son zaman lafiya ya koma ya zo yi mene? Ya yi riko da sallah, ya yi riko da sallah. Yasa Allah ya ce walladina yumassikuna bil kitab, sai ya ce wa aqamus salata. Duk waɗanda suka yi riko da littafi suka tsaye da sallah, Allah ya ce fa inna la nudhi'u ajral muhsinin. Allah ya ce ba ma tauye aikin masu kyautatawa. To in kana son Allah madaukakin sarki ya sa ma izza, kai riko da sallah, kai riko da sallah, kuma ka tsaya akan alkitabu was sunna, zaka dinga gizo ma kowa. Wa Shafi'i, malai ya ce amma Imamu Shafi'i wa Ahmad da Imamu Ahmad fi qawli lahu wa Malik wa kasir min al-a'imma yarawna annahu la yukaffiru illa idha tarakaha juhudan laha. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Imamu Malik da wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ba a kafurta mutum idan ya bar sallah sai yayi jayayya akan wajibcinta akan sa. Amma wa huwa ya'tarif bi wujubiha, amma wanda ya tabbatar ya ce eh sallah wajibi ne akan sa, bai maka jayayya akan cewa sallah wajibi ba ne akan sa ba, fa haza ikhtalafu fihi, wa'annan sun yi saɓani akan sa. To kaga wannan ne zai sa dole mu yi koyi da dawabitul takfiri, dole mu yi koyi da dawabitu at-tabdi'i. Ba za ka zo ka ce mutum kafiri ba ne ba, sai mene? Ka masa kufurul mu'ayyan ka ce tankwa kafiri ba ne, a'a. Amma za ka yi ce mai aiki irin kaza kafiri ne. Ku lura, akwai bambanci tsakanin takfirul fi'il da takfirul fa'il, takfirul mu'ayyan wa takfir ghairu mu'ayyan. A aqidan Ahlus sunna, yawa, aqidan Ahlus sunna ba za ka bayyana ka ce wa mutum shi kafiri ba ne ba, amma za ka iya bayyana ka ce aikin da wane yake kafirci ne. Yanzu ko da matsalan da nake jin Dr. Husaini, Allah ya kara masa lafiya, suna tattaunawa tare da wasu akan maganar takfirul muayyan wa takfirul ghairu muayyan, akan cewa shi a fahimtarsa ya ce na masussuka ba daidai ba ne a yi ta masa takfirul muayyan a ce shi kafiri ba ne ba, saboda hakkin kafirta mutum da ta'ayini hakki ne da yake kanwa, yake kan jamhurul ulama, sai sun haɗu, manya-manyan malamai sai sun haɗu su kafirta mutum, sai ya yi ma mutum iqamatul hujja, an masa al'uzru bil jahal. Amma zai iya ce aikin da na masussuka yake kafirci ne. Ku tantance wannan, ku lura, ko magana da muke za mu ce abin da na masussuka yake yi kafirci ne, yana bambanci da ka ce na masussuka kafiri ne. A'a, ana ta masa nasiha, ana ta kiransa ya gyara aikinsa. Duk wanda ya raba Qur'ani da hadisi da bambanci kasa, ka ji magana. Duk wanda ya raba Qur'ani da hadisi yake ga za a yi addini ba Qur'ani, za a yi addini kai ba hadisi, to wannan aqidan kafirci ne. Da bambanci da kace mene, wani kafiri ne. Ka gane wannan. Ahlus sunna suna da zafi akan maganar kafirta musulmi. An gane? Yawa. Shi yasa da yawa daga cikin wasu cikin mu'tazila suna da aqidan da ta saba wa musulunci. Ahmad bin Hanbal, Ma'amun ya mawwala masu aqidan mene? Masu aqidan khalqul Qur'an, ya taimake su, amma har Ahmad bin Hanbal ya rasu bai taba cewa Ma'amun kafiri ba ne. Kuma shi yake tallafawa masu aqidar. Ku tantance wannan. Saboda haka kafirta musulmi ko kafirta wani mai aiki irin na kafirci da ta'ayininsa ba aikinka ba ne. Kai yankan wuka, kai yankan rake, sabon ustaz. Kawai ka kalli mutum ka ce shi kafiri ne, ka kalli mutum ka ce dan bid'a ne, wannan aikin malamai ne. Saboda haka za mu ci gaba da wa'azi, za mu ci gaba da karantarwa. Aikin da na masussuka yake yi kafirci ne, amma ka bayyana ka ce na masussuka kafiri ne kai tsaye da ka kawo wajen. Ina fata fahimta. So sai mu jira sai malamai ma'abuta ilimi Sai sun tsaya sun kafirta shi, to anan sai mu gwada kafiri ne shi. Daga baya bayan nan Rabitatul Alam Islami suka cire hukunci akan aqidan sufanci, masu aqidan faida, masu ganin wane in ya sai Allah ne, suka cire hukunci akan kafirai ne, ba sa cikin aqida na musulunci. A shekarun baya suka cire Shi'a, a shekarun baya suka cire masu aqidan mene, Ahmad Gulam, saboda sai an yi wa'azi, an yi ta kira, malamin ta iya yiwa shi ma kansa jahili ne, ana amfani da shi ne bai sani ba. To sai kun yi kira, kun yi wa'azi, kun yi wa'azi, kun yi wa'azi. To daga baya za a yi ta gaya masa aikin da yake kafirci ne, amma ba za mu ce shi kafiri bane kai tsaye. Ku gane wannan magana. Ai wannan rigiman ita ce rigima tsakaninmu da wani, da Muhammad bin Muhammad da yake kafirta musulmi, ba wani abu ba. Yawa. Saboda haka ba a kallon musulmi saboda wani aikin da yake kai tsaye ka ce masa shi kafiri ne, amma za ka aibanta aikinsa, za ka ce aikin da yake kafirci ne. Saboda haka aikin da masussuka yake yi kafirci ne, amma shi kafiri ne ba hakki ne da yake kaina ko yake hannunka ba, aiki ne da yake hannun jagorori manya-manyan malaman musulunci in sun yi ittifaki. Yanzu manya-manyan malaman da muke da su a ƙasar nan, kamar misali ka ɗauki Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan, yawa, Sheikh Musa Lukuwa, irin su Sheikh Sa'idu Mikano Gusau, manya-manyan malamai da muke da su wanda suke raye, su Sheikh bin Usman, irin su Professor Sani Rijiyar Lemu, da sauran wasu malamai wanda muke da su manya-manyan malamai a ƙasar nan, sai suka zauna sai suka cire magana akan cewa lalle wannan ƙungiya ta da'awar Ƙur'ani zalla kafurai ne, kuma jagoransu an masa nasiha, an zauna da shi, an yi muƙabala da shi, ya kasa kare kansa, kuma ya ke bar wannan aƙida ta kafircin, to shi kafiri ne ittifaƙan da malaman da ilimin su ya kai. To shikenan, daga nan zamu koma muna ce masa kafiri ne shi. Ina fata an gane. Yawa. So saboda haka ku gane aqidan ahlus sunna. Aqidan ahlus sunna ba aqidan zafin kai bane ba. Saboda haka ba kawai shan shayi ba ta more bane, ba ta more bane kawai ka sha shayi ka ce wani kafiri bane, wani kaza bane, ka kiyaye kanka. Kun fahimci maganar? Yawa, amma za mu ce aikin da wane yake yi kafirci ne. Saboda haka aikin da na masussuka yake kafiri ne. To shi da abin da yake faruwa a nan, duk wanda ya bar sallah, gaye ne baya sallah sai ya ga dama, yana zuwa club, yana shan wiwinsa, yana shan giya, yana yawon zinace zinacensa, amma yana sallah ran da ya ga dama, amma bai taba ce sallah ba wajibi bane a kansa, kuma bai taba cewa yin sallah kuskure bane, ko bai taba cewa yin sallah zafin kai bane, rashin wayewa bane ba. To ba za ka ce masa kafiri ba, sai daga kira shi ce ma mai sabon Allah. Amma duk ran da ya bayyana ya ce yin sallah ko har yanzu kuna sallah ne ba ku waye ba, to kafiri ne shi. Yana jayayya akan sallah da wajibcinta akan sa, shi kafiri ne. Kun fahimci maganar? Yawa. To wannan karatu ne, ilimi ne. Mu kuma fa ba ma yin abu da mu gamsar da kai, ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, abin da yake ilimi shi za a gaya maka. An fahimci wannan? Saboda haka ustazai masu zafin kai, ku tantance tsakanin takfirul muayyan da takfirul ghairi muayyan. Masu da'awan Qur'ani zalla, da'awan da suke yi da abin da suke tafiya akan sa kafirci ne. Ka gane wannan. Amma yana da bambanci ka ce malam wane mai a cikin da'awan Qur'ani zalla shi kafiri ne, na masussuka kaza ne, dan gungu kaza ne, wane kaza ne, wannan shi daban. Amma su na masussuka, su dan gungu da masu da'awan Qur'ani zalla, irin da'awan da suke yi kafirci ne. Kun fahimta? Yawa. Amma hakkin kafirta su bi ta'ayin, wannan aikin wane ne? Aikin malamai ne. Amma aikin da suke yi menene? Kafirci ne. Wannan kuma aiki ne wanda kai ma Uzza zaka iya yin sa, zaka iya faɗa. Wannan ilimi ne, karatu ne, bincike ne, manhaji ne na magabatanmu na ƙwarai, mu zauna a kai. An ji wannan? Yawa, ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka. Saboda a cikinsu akwai jahilai, akwai wanda ba su fahimci addini ba, akwai wanda ba su yi kaza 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 ba. An ji wannan? Saboda haka shi yasa naji akwai wani daga cikin malaman su, Sheikh Ismail Al-Kashinawi, naji tsamin bakin da ya fito ya dinga yi. Sheikh Ismail Al-Kashinawi na Katsina, Ya fito yayi magana wai ana haɗa musu makirci, 'yan izala suna haɗa musu makirci akan a kama su, akan ayi kaza kaza kaza. Ni na faɗi wannan maganar. Kuskure mafi girma da malaman ahlus sunna da su yi shine su yi cune akan a kama 'yan da'awan Qur'ani zalla. Wallahi wannan kuskure ne. An yi ƙungiyoyi iri-iri a baya wanda sun fi 'yan da'awan Qur'ani zalla zafi. Khawarij, Rafida, Ash'ariya, Mu'tazila, Qadariyya, Jahamiyya, Nasabiyya, wane ne, Sa'ibiyya, ga sunan ratata. Ƙungiyoyi, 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 ƙungiyoyi sama da guda 150. Wallahi malaman ahlus sunna, imamu ahlus sunnati wal jama'a, duk cutar da shi da aka yi bai taba cewa aka kama wani ba lokacin da ya samu dama. Saboda haka abinda wasu malaman ahlus sunna suke ƙoƙarin su yi wajen yin cune a kama wayannan masu da'awan Qur'ani zalla, wallahi ba daidai ba ne. Yawa, abinda aka koyar da mu shine Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Sheikh Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, lokacin da yake raye yayi fada da kungiyoyi daban-daban. Ƙungiyoyin yan bori, su waye abokin faɗan su? Mahmud Gumi. Ƙungiyoyi na matsafa, su waye abun faɗan su? Sheikh Mahmud Gumi. Malaman tsubbu, wa suka nufa? Sheikh Mahmud Gumi. Yan Kadiriya suna faɗa da waye? Da Mahmud Gumi da Kala Rawi, Allah ya musu rahama. Yawa, Tijjaniya wa suka nufa? Sheikh Mahmud Gumi. Shi'a su waye matsalar su? Sheikh Mahmud Gumi. Yawa, amma Sheikh Mahmud Gumi zama yayi ya sanya littafi ya dinga karantar da mutane har sai da aka wayi gari yau da idan mutum fa ya fito daga gida ya manta carbinsa, zai koma ya je ya ɗauko ya rasa raka'a ɗaya. Sai ka kasa gane da carbin da sallan waye fi wani a wajensa. Amma yanzu da kowa sahun masallaci, shekaru kaɗan ba, shekaru 20 baya, sahun gaba da ka samu kowa da carbinsa a gaba. Yanzu fa, wai yanzu fa malam, eh, me ya kawar da wannan? Wallahi karantarwa ne da su Sheikh Mahmud Gumi suka yi, Sheikh Sama'ila Idris, su Malam Rabi'u Daura, su Malam su wato ainihin Kalarawi. Kalarawi da kake kallon sa, wallahi ba ƙaramin illa ta biɗa yayi a Bene ba, a Kano ba, Allah ya masa rahama. Kalarawi, Kalarawi da kake kallo, malamin sunna ne. Yawa, cikin barkwanci yake shigar da sunna a cikin zukatan mutane, Allah ya masa rahama. Saboda haka sun yi gwagwarmaya, su Sheikh Sama'ila Idris an yi gwagwarmaya, su Malam Bawa mai shinkafa an yi gwagwarmaya, su Sheikh Ahmad BUK an yi gwagwarmaya, an karantar da addini malam. Da fa ina sani muna yara, shekaru 20 baya kaɗan fa, kar ka kai da nisa, wallahi kusan gida ɗaiɗai ne da aka samu yayanka bayi da guru a mene, da kambu a mene, guru a ina? A ƙugunsa, kambu a ina? A hannunsa. Duk wani matashi na da wannan. Kai har ma har gidan bel ake yi na mene, na sanya guru. Ga gidan bel nan, ga kuma mene, ga gidan guru a sama. Yanzu dan Allah matasan mu mutum nawa zaka tara wanda babu guru a jikin shi? Me ya kawar da wannan? Wai me ya kawar da wannan? Karantarwa. Ba ƙarfi aka saka ba, kama ka aka yi aka kai ka, ƙaranka aka yi. Saboda haka wallahi mafi girman kuskuren da malaman ahlus sunna da su yi shine mene? Shine wallahi su yi ƙaran masu da'awan Qur'ani zalla. Ko bar su, ga mu ga su, mu baje ta a faranti mu karantar. Saboda haka Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ga sako zuwa wajenka. Mu muna da fahimtar da'awar da kuke yi kafirci ne, ba addini ba ne. Yawa, wai ka ce saboda an taso akan ku wai akan gaskiya kuke, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah ba kan daidai kuke ba. Amma idan kana ga akan daidai kuke, ai kwanan nan ka je ka karɓo PhD ka ina? A wata jami'a a Niger ko? Kana ga kwanjinka ya kai shine. To abin da ya kamata shine Sheikh Ismail Al-Kashinawi, an bibi masussuka, an bi shi ya zo a zauna da shi, abu ya gagara. Ga sako, dan Allah ka amsa muƙabala mana mu zauna da kai, tunda shi yaƙi. Hakki ne a kanka ka tsara wannan da'awar da kuke kai na da'awan Qur'ani zalla. Ka amshi muƙabala, Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ko mu haɗu da kai a duk wata platform da ka sani daga cikin platform da ake gabatar da ita, Qibla FM ko Isha FM, ko kuma kai ma kana da platform ɗinka, ko Rigasa TV, mu zauna tare da kai. Ko kuma mu tashi daga nan Bauchi za mu je har Katsina, A Kashina mu je mu same ka, mu zauna tare da kai, ka kare wannan da'awar taka ta da'awar Qur'ani zalla. Idan wani abu kake ɗauke da shi wanda kake so al'ummar musulmi su amfana da shi a cikin Alƙur'ani, wanda sai an ajiye hadisi tukunna a amfana da shi, ka ƙare mu da shi da Allah. Ina ga wannan ya fi sauƙi da zaman lafiya. Ka amsa kiran da muke maka, tun da shi na masussuka an bi shi, an bi shi, an bi shi yaƙi ya a zauna tare da shi yaƙi. To kai me dai hana ka wakilce shi? Idan ka amsa kira, ka saka rana, duk ranan da ka saka, da Allah ka fito ka yi bayani. Sheikh Ismail Alkashinawi na Katsina, ka amsa, mu kuma za mu amsa kiranka, za mu zo har Katsina mu zauna da kai a Kashina. Ya fi ka zauna kana wasa da kan al'umma. Mu muna da fahimtar ne ba yadda za a yi addini ba hadisi. Kai kuma kana da fahimtar dole a ajiye hadisi a yi addini da mene? Da Ƙur'ani zalla. To me dai hana ka amsa muƙabala mu zauna da kai? Amshi muƙabala, Sheikh Ismail Alkashinawi, ka amsa muƙabala, za mu zo har jihar Katsina mu same ka. Ya fi ka zo ka zauna kana mana sharri. Malamanmu sun sa a kama ka, a sun sa a kama mutanenku, a ana muku sharri, a wa makaru makaran wa makarna makaran, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Wannan duk wasu maganganu ne daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muqabala. Mu yi muqabala da kai. Idan kai ne da gaskiya, Allah ya tabbatar da kai. Idan ya zama na al'umman musulmi muƙabalan bata fidda natija ba, kada mu tashi a wajen sai mun yi muhala da kai. Idan akan daidai kake, Allah ya tabbatar da kai. Idan ba akan daidai kake ba, kake so ka kawo taratsi da hargitsi wa al'umman musulmi, Allah ya maganin ka. Idan mu ne akan daidai, Allah ya tabbatar da mu. Idan ba akan daidai muke ba, Allah madaukakin sarki ya ganar da mu mu koma kan daidai. Ai duk wani mai da'awan Qur'ani zalla al'umma yake nema ko? To dan Allah, Sheikh Ismail Al-Kashinawi, da wannan cika bakin da sauransu da kake yi, dan Allah ka amshi muƙabala mana mu zauna tare da kai, kai mana bayani a ilmance, tunda na masu suka yaki, kai ka wakilce shi. Sako ne ta kai ma masu da'awan Qur'ani zalla, wakilinku Sheikh Ismail Al-Kashinawi, wanda yake ina, wanda yake Katsina, da Allah ya karɓi muƙabala mu zauna da shi. Wannan ita ce ƙarshen wannan mas'ala da aka kawo ta. Tunda na masussuka an bi shi, an bi shi, an bi shi, ya zo a zauna da shi, abu ya gagara. Kuma akwai muƙabala, akwai mujadala, akwai munazara, akwai hanara a shari'ar musulunci. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Yawa. Saboda haka wannan ina ga wannan abu ne wanda zai haifar mana da ɗa mai ido insha Allahu ta'ala. Amma na maganganu da ka fito kana ta yi kana ɓata ahlus sunna, wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ina fatan wannan saƙon ta kai wa Sheikh Ismail Al-Kashinawi, ka amshi muƙabala mu zauna da kai. Mu ba 'yan ƙungiya ba ne, ba ma ƙarƙashin wata ƙungiya. Za mu zauna da kai ne domin mu ceto al'umman musulmi su fahimci wai da mu da kai waye akan daidai. Mai gaskiya Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi. Ko muƙabala ba komi ba ne ba. Manzo Allah yayi muƙabala, Imam Malik yayi muƙabala, Imam Abu Hanifa yayi muƙabala, Imam Abu Hanifa yayi muƙabala, Abdullahi ibn Abbas yayi muƙabala. To Allah ka amshi muƙabala mu zauna da kai, kai mana bayani, kai mana bayani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. An ji wannan? To wannan bayani shine bayani akan abin da ya shafi takfirul muayyan da takfir ghair muayyan. Malam ya ce wa amma wa huwa ya'tarif bi wujubiha, duk wanda yake ganin wajibcin yin sallah akan sa to ba a kafirta shi ba. Za ikhtalafu fihi, minhum man yara qatlahu, daga ciki sun yi saɓani, daga ciki akwai wanda suke ganin za a iya kashe mutum akan haka. Yustatabu idza taraka salatu zuhur, yuqalu lahu salla ila ay yadkhula waqt al-'asr, fayarfudu as-salata yaqtulu haddan. Malam ya ce idan mutum bai yi sallah ba sai ya tuba, misali na sallan azhar, sai aka ce masa kayi sallar la'asar, sai ya ce shi zai yi sallar la'asar kafin shigan lokacinta, ko kuma ya kawar da sallan gaba ɗaya. To in ya ƙi ya yi sallan, to ya qtulu haddan, za a kashe shi a matsayin haddi. Malam ya ce wa inda man yara annahu kafirun, A wajen wanda yake ganin cewa kafiri ne, yaqtulu kufran, da a kashe mutum ne a matsayinsa na kafiri, li'annahu kafirun yaqtulu qatl al-murtaddin, za a kashe shi kisa irin na murtaddai. Wa akharun, wasu daga cikin malamai, yarawna, suna gani, anna qatlahu haddan, cewa za a kashe shi ne idan mutum ya ki sallah a matsayin haddi. Wa Abu Hanifa min bainil a'imma yara annahu la yaqtul. Shi Abu Hanifa yana ganin cewa ba za a kashe mutum ba, yara annahu yahbis, yana ganin cewa za a daura mutum ne, wa yankhasu wa yu'adhib, a ɓoye shi, a azabtar da shi, wa yu'adhab, a azabtar da shi, hatta yusalliya, har sai yayi sallah, aw ya mutu, ko kuma ya mutu. Wannan shine hukuncin da shi yake gani. To saboda haka kenan ashe kaga koda wato ainihin su kafirai da suke ganin cewa addinin musulunci akwai magana cewa duk wanda ya bar sallah a kashe shi, to ai daga cikin malaman musuluncin akwai waɗanda suke da fahimtar cewa idan mutum ya bar sallah, cewa ba kashe shi za a yi ba, daure shi za a yi. Ta ba kaga ba sa karanta irin wannan hukunce-hukuncen, ba sa karanta su, sai su ɗauko hukunci wanda yake wancan na saɓanin abinda yake na saɓani tsakanin malamai, sai su ɗauko abinda za su soki musulunci da shi, sai su dinga karantawa, wanda wannan ba daidai ba ne, rashin adalci ne wannan. Yawa, saboda haka addinin musulunci, duk wanda ya bar hukuncin sallah, duk wanda ya bar sallah yana musulmi kuma yi jayayya akan ta, to hukuncin sa hukuncin kisa ne akan shi idan ana shari'ar musulunci. In ba a shari'ar musulunci, to wannan hukuncin ya sauka. An gane wannan? In ba a shari'ar musulunci, baka da daman ka zo ka kama shi a anguwa ka ce da ka kashe shi, baka isa ba. An gane wannan? Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen babi din inda malam ya tsaya. In Allah ya da kuma nan ya kamata mu dakata insha Allah. In muka zo za mu karanta ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su waye sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a sati na gaba. Na'am, Allah ya samu wanye lafiya. Akwai mai tambaya? Amin, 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 amin. Na'am. Kace muna cikin wani jarabawa. Na'am. Ga abin da ga na masussuka, ga abin da America ta fito da shi.
Batun wai Amerika abin da UK suke faɗa wasu ne ba ƙarya ce ba.
Na'am.
Wannan kan sun sani kawai dai Amerika dama ta ke ta ɗaya daga cikin taken ta faɗa da musulunci.
Na'am.
Don kan lura duk ƙasashen da suke faɗa da shi.
Na'am.
Duk ƙasashen musulmai.
Haka ne.
Daga kan Afghanistan zuwa su wayannan Palestine da su da sauransu gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Su kawai a daina musulunci ne, shi yasa suke ga Najeriya ma ana musulunci.
Na'am.
Abin da yasa suke wannan abu.
Gaskiya ne maganar da aran ma yake akan maganar cewa, ya ce maganar cewa America bata san me ke faruwa ba a Najeriya maganar banza ne. Sun fi kowa sanin ma me yake faruwa. To amma abin da zai baka mamaki shine gurbatattun ɓata gari cikin kristoci waɗanda suke ƙoƙarin su haddasa fitina. Su ne abin da zai baka mamaki akan su. Me ya riban su akan haka? Me riban su akan haka? Wannan faston da yake ta yin videos yana tutturawa, ko a jiya ina ganin yayi wani bidiyo a cikin wani tsohon coci wanda an yaye samansa kaman an kona wajen domin ya rawaje fitina. Duk wannan makirci ne da munafurci, ba wani abu ba. Yawa, me riban sa akan haka? Su a tunanin su cewa idan America ta zo ta kashe musulman Najeriya, su za su huta ne? Su kansu za su huta ne? Shi ba Yahude, duk wanda ba Yahude ba, Bature, duk wanda ba Bature ba wajen sai na kallon sa matsayin bawa ne. Ku tuna mana a baya, su wane ne wa'anda suka bautar da iyayenku? Ba tura mulkin mallaka ba ne, musta'amirun? Yawa. To haka ma yanzu idan suka samu dama, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Shi fa ba Yahude da kake kallo, wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, wa hum yatluna alkitab. Haka suke. Su suna ganin bakin fata a matsayin menene? Bawa ne a wajensu. Su Allah yi sa matsayin bayin Allah ne, kai kuma Allah yi ka matsayin bawansu. Shi yasa suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yawa, ƙaryar soyayya ce kawai da son a sace ma'adanan ƙasa, a haddasa fitina a tsakanin al'umma, a haifar da mene? Da tashin hankali a tsakaninmu. To wannan abin idan ba a yi hattara ba, wawayen kristocin cikinmu da su za a yi amfani, wayanda ba su da hangen nesa, ba su da sanin ya kamata, sun manta da ƙasa ta haɗa mu, yare ya haɗa mu, launin fata ya haɗa mu, a zama waje guda ya haɗa mu, duk sun manta da wannan.
To sai a zo a tada mene? Sai a tada fitinan da kowa zai zo ya shiga haula'i. Wallahi kuma ba za ku huta ba, ba za ku huta ba. Yawa, saboda haka fitina ce wacce za ta shafi Najeriya bi sifa amma, ba kawai Kristan Najeriya ba. Yawa, yanda ake gwami, akwai jihohin fada zaka samu yaya Krista ne amma kuma baban mene? Ɗa Krista ne amma baban musulmi ne. Yanzu ko nan jihar Gombe akwai yankin da zaka je ka samu mene? Gidan uwar musulma ce amma baban kafiri ne, ko uban musulmi ne amma uwar kafira ce. Yawa, ƴaƴan kuma an raba, wasu musulmai wasu kafirai, ko shi musulmi ne yayansa kuma kafiri ne haka. To yana ya kai da su? Ya za ka yi ka zo yana kallo ka kashe masa ɗaya barka? Eh, so saboda haka wannan al'amarin al'amari ne wanda yake bukatan dubawa, a yi amfani da hankali da sanin ya kamata ta fuskan da ya dace. Su kuma musulmai su cire tsoro a cikin zukatansu, ku sa tsoron Allah kawai. Ku daina tsoron America, ku daina tsoron Trump, ku ji tsoron Allah kawai. Ku ji tsoron ubangijin Trump, ku ji tsoron Allah. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Yawa, ai kaga abin da ya faru a Florida a shekarun baya, a watannin baya kai, cikin 20 2024 ne ko cikin 2024 da Allah ya turo musu wannan aman wutan, Florida ya ta koma ta ƙone, haka Allah ya gasa ta. Yawa, to shi haka Allah yake, fa asabaha isarun fihi narun fa hatarakat. To saƙon da muke isarwa Trump shine ubangijin da ya kona Florida shine ubangijin mu, kuma yana kallon mu. In kana gadaran kana da makamin kare dangi, shi kuma ubangijin da ya kona Florida yana kallon ka. Yawa, Los Angeles kai zan ce, Los Angeles, ubangiji da ya turo aman wuta Los Angeles da Hollywood ko? Yawa, to wannan ubangijin yana nan yana kallon ka. Yawa, kuma wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id, wannan wutan fa bata yi nesa da azzalumai ba. Saboda haka mu mun dogara ga Allah, wallahi ba ma tsoron wani Trump, ba ma tsoron wasu sojojin America. Abinda muke tsoro shine Allah kawai. Yawa, wannan shine gaskiyar magana, kuma duk wani musulmi ya sa wannan a cikin zuciyarsa. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya daura mu akan daidai, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yawa, saboda haka wannan shine mafi girman imanin da ya kamata mu yi. Ai su sun gani lokacin da Allah ya turo aman wutan nan Los Angeles, ta ƙona gidajensu, ta murkusa wajen, wanda masu analysis suna ganin cewa wannan wutan haka aka dinga ɗauko hotunan wasu tsuntsaye ma suna ana kashe wutan, wasu tsuntsaye suna yaɗa shi, ta ƙona gidajensu, ta murkusa saboda zalunci. Yawa, irin zaluncin da aka yi wa Palestine, yadda Falastinawa, Gaza yadda aka ƙona ta, haka Allah madaukakin sarki je ƙona su a Los Angeles. Yawa, gidan ƙarfe haka zai narke, gidan gini haka zai narke. Fa asabaha isarun fihi narun fahtaraqat. To ubangijin da ya ƙona Los Angeles, to shine ubangijin mu wanda yake sama, shi muke bautansa. Ya kamata gwamnatin America ta san wannan. Wannan ubangijin shine wanda, wannan Allah wanda yake sama ya ƙona Los Angeles, shine Allah da muke bautansa. Yawa, kuma mu babu da makamin kare dangi, amma shi ne mamallakin duk wani wane, duk wani azzalimi, kuma na kallonsa. Saboda haka mu ba ma tsoron kowa, tsoron Allah kawai muke yi. Wannan shine. Saboda haka Trump, kai duk abin da baka yi ba ma, duk abin da kake da niyan yi ka yi shi, mu kuma muna da Allah, Allah zai mana maganin ka. Shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka ba da sanarwa, insha Allah mun dawo karatutuka da muke na bayan sallan asubahi. Kamar a yau ranar Talata muka yi karatu a nan cikin littafin Sharhu Usulis Sunna bayan sallan asubahi, da kuma karatun da muke yi na bayan sallan asubahi ranar Alhamis na sharhu wato ainihin Ha'iyya na Ibn Abi Dawud ranar Alhamis a can masallacinmu na Masjid Abu Walid. Ranar Juma'a ana yin karatu na Sunanin Nasa'i. So insha Allah wayannan karatutuka sun dawo. Kaman karatu da muke na bayan sallan magariba, wannan in Allah ya yarda za mu ba da sanarwa zuwa yaushe insha Allah ta'ala za a koma kan karatu din in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya.
Allah ya sa kuma mu wanye lafiya, Allah ya daura mu akan daidai. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu.